Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Filin da muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Shirin da ya gabata mun bar Sarki Uwaisul Ƙarni inda ya tuno da mafarkin da ya ajiye da dare. Kuma nan take al'amarin mafarkin gaba ɗaya ya dinga zuwan masa a cikin ransa. Tamkar a sannan yake mafarkin. Kawai sai aka ga hawa yana zubo wa Sarki Uwaisul Ƙarni daki-daki, kuma ya kasa daina zubar da hawayen. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin liman da sauran jama'ar da ke cikin masallacin kenan. Na muka dakata wancan shirin, kuma za mu ci gaba. Liman ya kasa haƙuri, ya dubi Sarki Uwaisul Ƙarni ya ce, ya shugabana, me ya faru gare ka kake ta faman zubar da hawaye haka? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Uwaisul Ƙarni ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, babu komai liman. Kawai sai ya miƙe tsaye fita daga masallacin ya nufi gida. Daga wannan rana sai da Sarki Uwaisul Ƙarni ya kwana 7 yana kuka dare da rana, kuma a tsawon kwanaki 7 bai sake yadda sun haɗa idanu da Aba Huraira ba. Da sa'a da Aba Huraira ya zo wajensa sai ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ɗauki Alƙur'ani ya ta karatu, har sai shi kansa Aba Huraira ya tashi ya tafi dan kansa. Sannan sai Sarki Uwaisul Ƙarni ya ci gaba da kuka abinsa. Shi kansa Aba Huraira da ya ga sauyin yanayi a tare da Sarki Uwaisul Ƙarni a gare shi, sai hankalinsa ya tashi. To amma da ya ga Sarki Uwaisul Ƙarni ya saki ransa bayan kwanaki 7 sun ci gaba da hulɗa kamar yadda suka saba, sai hankalinsa ya kwanta, bai ƙara jin wata damuwa ba a ransa. Tun daga wannan lokaci kawo zuwa wannan rana da Aba Huraira ya fito wannan yaƙi a cikin mutane 12 da aka zaɓo, Sarki Uwaisul Ƙarni bai baiwa Aba Huraira labarin wannan mafarki da ya ba a kansa, kuma shi ma bai tambaye shi ba. Lokacin da Aba Huraira ya gyara ɗamarar yaƙinsa kuma ya zare takobinsa cikin kuzari da yadda da kai, sai ya zo zai gifta ta gaban Sarki Uwaisul Ƙarni. Ko da suka haɗe idanu sai Sarki Uwaisul Ƙarni ya sauri ya sunkuyar da kansa ƙasa, bai yadda ya ɗago sun sake haɗa ido ba, har Aba Huraira ya isa tsakiyar filin yaƙin tare da sauran 'yan uwansa mutum 11. Bayan dakarun kafirai mutum 12 sun fuskanci dakarun musulunci 12, ana shirin busa ƙaho don ba su umarnin fara yaƙi. Sai Aba Huraira ya juyo da fuskarsa ba ya dubi inda Sarki Uwaisul Ƙarni ke tsaye. Sai ko suka haɗa idanu. Nan take Sarki Uwaisul Ƙarni ya ga ƙwalla idanun Aba Huraira, amma kuma yana yi masa murmushi da wani irin kallo mai nuna alamun bankwana. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Sarki Uwaisul Ƙarni mamaki kenan, kuma zuciyarsa ta kara, bai san sa'ad da hawaye su fito masa ba, har Aba Huraira ya ga hawayen. A daidai wannan lokaci ne aka busa ƙahon yaƙi, mayaƙan guda 24 suka kace mai kowa ya zaɓi abokin gwaminsa. Aka soma gwabza a zababben rugun tsimi, ƙura ta turnuƙe filin wajen, ƙarar karafkiyar takuba da tartsatsin wuta na ta tashi. Maza suka soma cakuɗuwa, ƙirazan dawakansu na bangaza juna. Sai da aka shafe sa'a uku cir ana wannan gumurzu, ya zama na cewa mutum 22 duk sun yi ragar, saura mutum biyu kacal suna ta fafata. Waɗannan mutane biyu ba waɗansu ba ne face Aba Huraira da wani babban hadimin Sarki Sha'aran, wanda shi ba a shekaru ba zai fi Aba Huraira ba, kuma ya kasance kyakkyawan saurayi mai ƙirar sadaukai tamkarsa, ana kiransa da suna Salhaf. Kamar yadda Aba Huraira ya shaƙu da Sarki Uwaisul Ƙarni, haka shi ma Salhaf ya shaƙu da Sarki Sha'aran, har ma tasu shaƙuwar tafi wacce ke tsakanin ta Abu Huraira da Sarki Uwaisul Ƙarni. Domin duk duniya babu mutumin da ya sai baiwa Sarki Sha'aran abinci ko abin sha ya amfani da su face Salhaf. Babu wani sirri na Sarki Sha'aran wanda Salhaf bai sani ba, kuma ba shi da wani abokin shawara sama da shi. Kai saboda tsananin yadda da ƙauna irin wacce Sarki Sha'aran ke wa Salhaf, sai ya zama cewa ya ba shi gaba ɗayan sirrukan tsawonsa ba tare da lafiyar da Sazirar sun sani ba. Lokacin da gumurzu ya kai gumurzu tsakanin Aba Huraira da Salhaf, ya zama na cewa ƙarfinsa ya zo ɗaya, sun kasa cutar da juna. Sai Salhaf ya fara amfani da sihirinsa domin ya cutar da Aba Huraira. Shi ko Aba Huraira sai ya lazamci karanta addu'o'i, da haka sai tsafin ya ƙi yin tasiri. A haka suka shafe sa'a guda a banza. Da kansu suka yadda takubbansu suka kacame da kokawa, suka hau naushi da bugun juna. A wannan lokaci ne fa faɗin ya sauya salo, domin nan da nan suka haɗa junansu jini da majina.
Kuma a sannan ne hankalin sarki Sha'aran da na sarki Uwaisul Ƙarni ya dugunzuma ainin, har suka kasa ci gaba da zama akan dawakansu. Ya zama na cewa sun sako sun matso dab da su Aba Huraira. Kowanne na ƙara nasa mayaƙin ƙwarin gwiwa da baki sane musu kirari da ya musu ziga. Nan fa samarin biyu suka ƙara ƙaimi wajen ragargaza juna, har ta kai su da cewa sun yi wa juna jina-jina. Jiri na ɗiba su suna faɗuwa, amma sai kaga sun sake miƙewa sun kace da sabon gumurzu. Wani lokaci kaga sun rukunkume juna da kokawa, su faɗi nan su tashi can, suka rinka birgima a ƙasa. A wannan lokaci ne sarki Sha'aran da sarki Uwaisul Ƙarni suka fara kuka saboda ganin cewa kowannensu zai rasa masoyinsa. Suka ji kamar su raba faɗan, amma da zarar sun dubi jama'ar su waɗanda ke kallon gumurzun sai su kasa. Bayan Aba Huraira da Salhab sun galabaita ainin, har ta kai cewa ba sa iya miƙewa tsaye, a durƙushe suke naushi da bugun juna. Sai kawai sarki Sha'aran ya zare wata wuƙa a jikinsa ya cilla Salhab. Salhab ya sauri ya cafe wuƙar ya caka Aba Huraira tsakiyar cikinsa. Wuƙar ta nutse a cikin nasa. Aba Huraira ya kwaɗa kabbara da ƙarfi. Kawai sai aka ga Salhab ya kama ƙyaƙyata dariyar mugunta. Ya miƙe tsaye da kyar yana dariyar. Ba zato ba tsammani sai kuma aka ga Aba Huraira ya zare wuƙar daga cikinsa, ya daka tsalle daga inda yake durƙushe tamkar biri. Ya dira akan Salhab, kawai sai ya sa wuƙa akan wuyansa ya masa yankan rago. Nan take Salhab ya kife ƙasa matacce, shi ma Aba Huraira haka ya faɗo ƙasa ya baje yana kakarin mutuwa. Lokaci guda sarki Sha'aran da sarki Uwaisul Ƙarni suka ruga gare su, kowa ya rungume nasa ƙirjinsa suna matsanancin kuka. Cikin matuƙar ƙarfin hali Aba Huraira ya dubi sarki Uwaisul Ƙarni ya ce, ya shugabana, kai sani cewa tuntuna Allah ya nuna min a cikin mafarki na cewa ba zan yi aure ba har na mutu, kuma a filin yaƙi zan samu shahada. Na ji a jikina cewa kai ma abin da ka gani kenan a cikin mafarkinka, shi yasa ka kasa sanar da ni. Shin abin da na faɗa a yanzu gaskiya ne? Maza ka sanar da ni kafin raya halinsa, domin dama alƙawarin da ke tsakaninmu kenan cewar ba za ka sanar da ni mafarkinka ba sai a ranar da abin da ka gani a mafarkin ya faru. Ko da jin wannan batu sai sarki Uwaisul Ƙarni ya sake fashewa da matsanancin kuka, kuma ya daɗa ƙanƙame Aba Huraira ƙirjinsa, ya ce, ya kai masoyina, tabbas zancen ka dutse ne, abin da ka gani shi na gani a cikin na mafarkin. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Aba Huraira ya biya kalmar shahada ya rasu. Na fa sarki Uwaisul Ƙarni ya kasa sakin gawar Aba Huraira, ya ta kuka kamar ba zai taɓa daina ba. Shi ma sarki Sha'aran haka ya ci gaba da rungumar gawar Salhab, ya kasa tashi, har sai da kowannensu jama'arsa suka zo suka ɗauke shi, kuma suka ɗauke gawawwakin da ke filin yaƙin. A wannan rana sai da kowa ya baƙin cikin mutuwar waɗannan kyawawan samari biyu. Huzaifa da Lafirat ma sun sha kuka mai yawa. Haka ma a can ɓangaren sai da Ukasha da Sazirat suka sha faman nasu kukan. Kai gaba ɗayan mayaƙan da ke wannan sansanin yaƙi babu wanda bai zubar da hawaye ba saboda wannan gagarumin rashi da aka yi. Kashe gari da safe kuwa aka sake busa ƙahon ci gaba da yaƙi. Sai da aka fito da mutane ɗari-ɗari daga kowane ɓangare kamar yadda aka yi alkawari. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ba da umarni waɗannan mayaƙa 200 suka kace mai da azababban yaƙi. Sa'a ɗaya kacal aka yi a wannan gumurzu, sai gashi an kashe mutum 80 daga cikin dakarun kafirai. Mutum 20 sun raunana ainin yadda ba za su iya moruwa ba, wataƙila ma nan gaba su rasa rayukansu. A ɓangaren dakarun musulunci kuwa mutum 30 kacal aka kashe, aka raunata 70, kuma ba irin raunin da zai zamo sanadin ajalinsu ba. Dama an yi ƙa'ida cewa sa'a ɗaya na cika za a tsaye da yaƙin, walau an yi nasara ko ba a yi ba. Don haka lokacin da aka busa ƙaho aka tsaye da yaƙin, kowane ɓangare ya rugo ya kwashe gawawwakinsa da waɗanda aka raunata. Lokacin da sarki Sha'aran ya ga cewa wannan yaƙi an fi su rinjaye, gashi kuma na jiya a ragas aka yi, sai ya cika da tsananin baƙin ciki mara misaltuwa.
Da haka sai ya sake kaɗaita da Okasha da Sazirat cikin tantin, sai ya ce da su, ina mai muku tuni da cewa gobe fa ita ce damar mu ta ƙarshe bisa abin da muka shirya domin samun nasara akan wannan abokan gaba. Kun sani cewa gobe mutum 500 ne za su fita wannan yaƙi. Na haka lalle a cikinsu ne ɗaya daga cikin ku zai ɓadda kama ya sato gawa abokan gaba guda ɗaya ya zo da ita ba tare da wani ya gan shi ba. Kai Okasha, lalle kai ne za ka yi wannan aiki, kuma kai ne za ka sa tufafin gawar badakaran ka je can sansanin abokan gabar ka sato Gimbiya Lafirat. Ko da jin wannan batu sai Okasha ya murmushi ce, ya shugabana, ka kwantar da hankalinka tamkar tsumma a randa. Na rantse da darajar burin zuciyata sai na samu nasara bisa wannan aiki a gobe, kuma sai na sato Lafirat na kawo ta nan gabanka. Da jin wannan batu sai sarki Sha'aran ya cika da farin ciki ya kama kyalkyale dariyar mugunta. Daga can kuma sai dariyar ta juye ta zama kuka har da zubar da hawaye. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Okasha da Sazirat mamaki kenan. Cikin matuƙar damuwa Sazirat ta dubi sarki Sha'aran ta ce, ya kai abbana, ina dalilin wannan kuka naka? Sarki Sha'aran ya ajiye zuciya sannan ya sa hannu ya share hawayen idanunsa ya ce, ya ke ‘'yata, ki sani cewa ba komai ne ya sa ni zubar da hawaye ba face tunowa da masoyiyata Saihaf. Na rantse da darajar tsayi idan muka samu nasarar wannan yaƙi sai na yi wa sarki Uwaisul Ƙarni da duk iyalansa kisan gilla irin wanda ba a taɓa yi wa wani bil'adama ba a duniya. Ko da jin wannan batu sai Okasha ya ji ransa ya ɓaci saboda jin cewa za a yi wa mahaifinsa kisan gilla, duk da cewa baya ƙaunar mahaifin nasa ko kaɗan a cikin zuciyarsa. Amma sai danne damuwarsa a cikin ransa, bai nuna ba a fuskarsa. Nan dai Sazirar ta shiga rarrashin sarki Sha'aran tana ba shi baki. Shi ko Okasha sai miƙe tsaye ya fita daga cikin tantin ya basu su biyu a can sansanin mayaƙan sarki Uwaisul Ƙarni. A cikin tantinsa hankalin Uzaifa da na Lafirat a tashe yake, domin tun daga lokacin da aka kashe Aba Huraira sai sarki Uwaisul Ƙarni ya shiga cikin wani irin hali na rashin ci da sha da kuma rashin bacci dare da rana. Ya zama na cewa ba shi da aikin yi sai jan carbi, tunani da zubar da hawaye. Da ƙyar da su goshi Uzaifa ke lallaɓa shi ci dabino guda biyu rak, kuma ya karɓi ruwa sau ɗaya a tsawon rana guda. Al'amarin da ya jefa kowa cikin damuwa kenan, saboda sanin cewa rashin yin baccin sarki Uwaisul Ƙarni ba ƙaramar illa ba ce akan samun nasarar yaƙin. Dama idan har sarki Uwaisul Ƙarni zai bacci, to tabbas Allah zai nuna masa duk irin kaidin da abokan gaba za su shirya a yaƙin da za a yi kashe gari. Yanzu gashi kowa ya san cewa abu ne mawuyaci sarki Uwaisul Ƙarni ya bacci a daren yau saboda alhinin masoyansa Aba Huraira. Kuma gashi yaƙin da za a yi gobe mai zafi ne, tunda na mutum 500 ne. Bisa wannan dalili ne Uzaifa da Lafirat suka tafi zuwa tantin da uwan mayu da Hirama suke, suka zauna tare da su domin su yi shawara bisa irin matakin da ya kamata su ɗauka a yaƙin da za a yi gobe. Kafin kowa ya fara magana sai Hirama ta gyaran murya ta ce, ina da uzuri guda ɗaya. Cikin mamaki Uzaifa ya dube ta ya ce, faɗi uzurinki. Hirama ta ajiyar numfashi ta ce, ina mai roƙon alfarma guda biyu rak a wajen ku. Alfarma ta farko ita ce ina son ku shigar da ni cikin wannan addini naku yanzu take. Alfarma ta biyu, ina son koda bayan wannan yaƙi ne mu koma can dajin Huzurul Husub mu yaƙi iyayena, mu kawar da su, domin in dai suna nan a raye ba za su daina cin naman mutane ba da na aljanu, kuma ba za su bari a rinƙa ratsa dajin ba. Sa'ad da Uzaifa da Lafirat suka ji wannan batu sai suka cika da tsananin farin ciki. Uzaifa ya dubi Hirama ya ce, ke ko menene ya janyo hankalinki har kika ji kina son ki karɓi addinin mu? Hirama ta ce, ai na ga abubuwan al'ajabi da yawa a cikin tafiyata da ku. Duk bala'in da muka shiga sai na ga mun kuɓuta da zarar ɗayan ku ya nemi taimakon Ubangijin Musulunci. Hakan ce ta sa na tabbatar da cewa lalle wannan addini shine addinin gaskiya, domin babu wani tsafi ko ta dabara da ta isa ta cece mu. Ko da jin haka sai Uzaifa ya kabara, nan take uwar mayu ta biya Hirama kalmar shahada ta maimaita, sannan suka rungume juna. Uwar mayu na cewa, tabbas yanzu kin zamo cikakkiyar 'yar uwata. Da ni da ke da Uzaifa mun zama tamkar jini ɗaya.
Cikin alamun matuƙar damuwa uwar mayu ta dubi Lafirar ta ce, ya ke wannan jaruma, me yasa ke ma ba za ki karɓi addinin Allah ba yanzu take domin ki zamo cikakke 'yar uwanmu, tunda dai kin aminta da shi? Ko da jin haka sai Lafirar ta murmushi ta ce, kada ki damu ya ke ƙawata, tabbas ni ma ina dab da samun wannan babban rabo. Yanzu dai sai mai shawara bisa abin da ke gabanmu, wato dangane da yaƙin da za a yi gobe na mutum 500. Ko da jin haka sai Uzaifa ya murmushi ya ce, to zai ku faɗi taku shawarar na ji, domin ni ma ina da ta shawara a zuciyata. Uwar mayu ta gyara murya ta ce, ni dai a gani na babu abin da ya kamata mu face mu je mu samu mahaifinki, mu sanar da shi cewa ya dakatar da wannan salon yaƙin da ake yi yanzu. Gara kawai ya fito na fito gaba ɗaya a ƙarar da yaƙin, kowa ya san matsayinsa a huta da fargaba. Ko da jin haka sai Uzaifa ya murmushi ya ce, ai wannan shawara ta haki ba a karɓa ba ce. Ina tabbatar miki da cewa shi kansa sarki ba zai aminta da hakan ba, domin akwai dabarun da muka shirya sirrance don ganin mun samu nasarar da muke nema. Idan kuma muka katse yaƙin da wuri, buƙatar mu fa ba za ta biya ba. Ke kuma bai rama faɗi take hikiman mu ne, domin na gamsu cewa ke mai hikima ce, tunda har kika iya kuɓutar da rayuwarmu a lokacin da mahaifinki ya jefa ma cikin kejinsa da nufin ya cinye mu. Sa'ad da Hirama ta ji haka sai ta murmushi ta ce, ai ba hikima ta bace ta kuɓutar da ku ba, kawai dai sa'a ce da kuma taimakon Ubangijin Musulunci. Ni a gani na yaƙin da za a yi gobe mai haɗarin gaske ne, saboda kun ga yaƙin da aka yi yau mu ne da nasara, kuma abokan gaba sun yi matuƙar baƙin ciki, don haka dole ne su yi babban tanadi na ramuwa. Abin da za a yi shine ya kamata kai ko Lafirar ɗaya daga cikin ku ya yi ɓadda kama gobe ya shiga cikin dakaru su 500 ɗin nan da za a fafata da su, domin ya ragargaji kafirai, saboda babu mamaki su ma sun yi irin wannan tunani. Ko da jin wannan batu sai Uzaifa da Lafirat suka jinjina kai da suka gamsu da wannan shawara. Uzaifa ya ajiye zuciya ya ce, wallahi ni ma na yi irin wannan tunani naki, don haka tabbas ni ne zan ɓadda kamannina na shiga cikin dakaru 500 ɗin. Amma abin da nake so da ku shine ku yi shiru da bakin ku, kada ku faɗa kowa wannan shawara da muka yanke, domin idan sarki ya ji ba zai yarda na shiga ba, saboda bai yarda da ha'inci ba ko da a cikin yaƙi. Shi mutum ne kaifi ɗaya mai magana ɗaya. Cikin haɗin baki Hirama, Lafira da uwar mayu suka ce, tabbas ba za mu bari kowa ya ji wannan zance ba. Lafira ta dubi Uzaifa ta ce, abu na ƙarshe da nake so da kai shine ka zuba ido da kyau kuma ka lura da dukkan abubuwan da kowane abokin gaba ke yi a lokacin da kuke yaƙin a gobe, saboda a cikin wannan yamutsi na mutum 1000 za a iya shirin makirci wanda ba lalle ba ne wani ya gani. Uzaifa ya ajiye zuciya ce, tabbas wannan batu naki gaskiya ne, don haka da izinin Allah zan kula sosai. Kashe gari wato rana ta uku, dakarun musulunci da dakarun kafirci suka sake fitowa filin daga kamar yadda aka saba. Nan take dakarun kafirai suka fito su 500 sanye da baƙaƙen kaya, kuma dukkaninsu suka rufe fuskarsu da baƙaƙen rawani, idanunsu kaɗai ake gani. Wani abun mamaki kuma kowannensu ya sanya ƙato baƙa alkyabba, sannan suna haye akan baƙaƙen dawakai. Al'amarin da ya baiwa dakarun musulunci mamaki kenan, domin ba su taɓa ganin an fita yaƙi da irin wannan shiga ba. Lokacin da sarki Uwaisul Ƙarni ya ga dakarun kafirai su 500 sun fito filin daga, amma dakarun musulunci sun yi jinkiri ba su fito ba, sai ya fusata ya daka sarkin yaƙin sa na wannan runduna tsawa ya ce, ya kai Habibullah, ina dakarun da nace ka ware su ne tun jiya, me suka tsaya yi har yanzu ba su fito ba? Cikin rawar baki Hezbollah ya buɗi baki da nufin ya ba da amsar wannan tambaya. Kawai sai ga dakarun musulunci sun yi fitar burgu daga cikin 'yan uwa musulmai su 500 dukkaninsu sanye da fararen tufafi da kuma fararen alkyabbu kuma bisa fararen dawakai. Dukkaninsu sun rufe fuskokinsu da fararen rauna. Wannan abu ya matuƙar baiwa Habibullah tsananin mamaki, domin shi kansa bai san da wannan tufafi ba da fararen dawakai. Abin da ya zamo kamar haɗin baki, sai dai shigar da dakarun musulunci suka yi ta fita dakarun kafirci ban sha'awa da burgewa. Ko da sarki Uwaisul Ƙarni ya ga dakarunsa a cikin wannan kyakkyawar shiga, Sai ya cika da tsananin farin ciki, ya rinƙa yi wa Habibullah kirari, har ma ya alƙawarin bashi kyauta ta musamman saboda wannan hikima da basira da ya baje a filin yaƙi a wannan rana. Nan dai dakarun musulunci suka iso tsakiyar filin daga, suka ja linzamin dawakansu suka yi turjiya suna fuskanta abokan gaba. Yarima Ukasha na kan gaba a cikin dakarun kafirci, haka ma Yarima Uzaifa na kan gaba a cikin dakarun musulunci. Duk da cewa kowannensu ya rufe fuskarsa da rawani, suna yin arba da idanunsu suka shaida juna. Nan take Ukasha ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, domin ya san cewa Uzaifa zai iya hana shi aiwatar da babban shirin da ya zo aiwatarwa a yanzu. Amma da ya tuna cewa ai a cikin gwamutsi suke na mutum 1000, kuma da zarar an fara yaƙin kowa zai rasa nutsuwa, sai hankalinsa ya kwanta, ya gamsu cewa lallai sai ya samu nasara abin da ya zo aiwatarwa. Ma sauraron mu, a nan za mu sa aya a cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Mai karantowa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.